Kotun soja a Nijar ta sako wasu daga cikin manyan jami'an tsohuwar gwamnatin Bazoum Mohammed waɗanda ake tsare da su tun bayan juyin mulki da sojojin suka yi. Kotun da ke ci gaba da zama a birnin Yamai ta ba da izinin sakin tsoffin ministoci huɗu da suka hada da Malam Ibrahim Yakuba da Malam Rabiu Abdu da Hamma Sule Adamu, tsohon ministan cikin gida, da kuma Ahmad Jude, tsohon ministan kuɗi na ƙasa. Barista Ilo Yusufu, lauyan da ke wato lauyan mutanen da aka sako, ya tabbatar wa DW matakan wato matakin kotun.
An musu sakin talala. Muna fata wanda suke yanzu a riƙe su ma Allah ya sa su shiga cikin wannan layin na sakin talala. Mun gobe Allah kai mu za mu ne amshi takardu, za mu je can inda aka kama su gidan kaso a hudo su, kuwa shiga sha'anin shi kuma su shiga tare da iyalinsu.
Daidaituwa tsakanin jamhuriyar Benin da jamhuriyar Nijar bayan kwashe dogon jamhuriyar Nijar. Al'amura na kan hanyar sake daidaituwa tsakanin jamhuriyar Benin da jamhuriyar Nijar bayan kwashe dogon lokaci ana kai ruwa rana a ƙarshe akan iyakokin ƙasashen biyu tsakanin Malanville da Gaya an fara samun sauƙin zirga-zirga ta ruwa. Hakan kuwa ya biyo bayan ziyarar da wata tawagar wakilan gwamnatin Nijar ta kai a Benin, wacce ta tattauna da hukumomin ƙasar domin samun mafita a rikicin. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Yanzu haka dai ayyukan bakin ruwa sun kankama, inda ɗaruruwan matasa majiya ƙarfi suka shiga aiki daban-daban, kama daga ƙetarar da al'umma, sauke kaya da dai sauransu. Muhammadu, wanda an fi sani da sunan Rouge, mai kula da kai mutane a Benin ko kuma shigo da su a Niger, ya ce.
Kwanan muna shiga muna hita kaman ba kaman na da, amma ko yanzu da alhamdulillah, dan muna iya ɗauko da ko mutane ma da chart ai ta koran mutane ai ta kuma yanzu babu shi. Da ka ɗauko mutum kana iya shiga da shi, kana hita da shi. In ka ɗauko kaya kana iya kawo shi gaya, in buhuna, in masara ce ko ta kakani muna iya kawo shi yanzu. Jirage na zakkowa da dama, ba wata matsala.
To sai dai a share ɗaya, don mutum na son shiga Benin to lallai dole ne sai ya ba ma'aikatan bakin hanya, wato sojojin da suke kula da shigowar Benin ko kuma fitar Benin, sai an biya su kuɗi ta ɓangaren Benin kin kenan.
Biyan su muke gai wallahi, duk ma'aikata da ka gani na Benin wallahi muna ga biyan su ne, amma na Nijar ba mu biyan kowa dala.
Kamar yanzu nawa nawa ne kuke?
Wallahi in dai mota gare ka, idan akwai dogon baro, akwai trisik, kamar mu ga ce fafon zingi, in dai an kawo shi masara gare ka, abin da zaka ba su ma trisik nan jika 5, dogon baro kana bai jika 30, jika 40.
A satin da ya gabata ne dai ƙasar Benin ta ba wa manyan motoci masu jigilar mutane da ke tasowa daga Cotonou damar shigowa a garin Malanville, wanda a da ba su da izinin shigowa sai dai su tsaya daga bakin garin Kandi, lamarin da ya sa al'ummar Nijar da Benin in cikin farin ciki, ganin cewa yanzu ba sai an yi wani zagaye ta Najeriya ba, kana ba sai an kashe kuɗaɗe masu yawa wajen shiga ko kuma fita a ƙasar.
To ni dai na yi farin ciki sosai da an ka buɗe wa'yan hanyoyin, don yanzu in na tashi ina iya tafiya can Malanville in yi kwanaki in dawo, tunda yan uwan mu ma da suke Malanville, tunda an ka liƙe hanyar ma da bamu ƙara ganin su ba, kuma ba su zo ba, bamu ga juna ba, mu nan ga ganin juna. Amma yanzu da an ka buɗe, tun ran da an ka buɗe ne sun ka fara zakkuwa, ana iya hucewa ta ruwa. Yanzu abin ya zo da ɗan sauƙi kaɗan, tunda yau ma wata 'yar uwata ta shigo, kuma ina tunanin in za ta tahiya mu tai tare, tunda kuɗin jirgin ba wani mai yawa ba ne.
Daga ɓangaren kasuwanci ma dai tuni al'amura sun kaso daidaita, domin yanzu akwai halin shiga ko fita da cimaka. Kuma a cewar Alhaji Isufa Yatu, hankali ya kwanta, sai dai fatan ganin an buɗe iyakar Niger.
Sannan kuma daga ɓangaren kaya ma ana tsallakowa kaya ta bakin ruwa tun daga bakin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 6 na madango kenan. Mu gana mu gani vraiment ta zo mu kyau, muna ganin alama insha Allah aski ya kusa isuwa gaban goshi. Abin da ya rage guda ne, mu jira ranar da za a buɗe hanya definite ta baman baki dai.
A cewar Muhammadu, haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu shine alheri ga ɓangarorin biyu duka. Kana akwai 'yan ƙasa masu kishin ƙasar su waɗanda a shirye suke da tona asirin duk wani wanda ba su yarda da shi ba.
Abincin mu kenan, ba mu da wata nema duniya sai mu shiga Bene, abin da kaya da aka so a kawo abinci mu kawo. In an ce ba mu yi, muna da matsala, babban matsala inda an ce ba yi ne. Gwamnatin Nijar da na Benin su yi ɓaci guda, abin da duk Allah ya ce aka shi aka yi. Mu ma muna nan muna ƙoƙari.
Mun ga miyagu, mu da kanmu talakawa na mun sani. Ni da ke wanga magana inda dan adam da ban abun garshe ba. Ba da ina zai wajen ma'aikatan haɗi na taɓa yi ne ko bana na kashe uku da na yi shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramti Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.